والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana lale marhabin zuwa ga tafsirinmu na watan Ramadan mai albarka, wanda yau mun shiga rana ta 9 a Ramadan, tunda yau Asabar ne. Wato kwanci-kwanci, wai kwana nesa. To Allah ya sanya mana albarka da alkhairi. Muna kuma ƙara jaddada tawassuli zuwa ga mahaliccinmu ya yi mana wannan musiba, ya tsaida mana wannan annoba, ya kawo mana ƙarshenta, ya sa ƙarshe ya zama sababi na farin ciki gare mu duniyarmu da kuma lahiranmu. Waɗanda suka kwanta dama musulminmu a nan Kano da ma duk inda suke a faɗin duniya a dalilin wannan annobar da kuma kowane ma dalili na komawa zuwa ga Allah, Allah ka karɓe su wato a matsayin shahidai, ka kuma nawara kabarinsu, ka kuma gyara makwancinsu ya rabbal alamin, ka jibinci ababen da suka bari a baya. Tamu in ta zo Allah ka samu cika da kyau da imani. To har yanzu dai muna suratul Baqara. Je idan ba a manta ba mun ɗauki aya ɗaya ne, haka ne muka yi bayani a kanta, aya mai lamba 177. To kamar yadda muka saba mukan amsa tambayoyi da suka zo mana. To malam, karantu tambayoyin da muke da su, wanda muke da dama amsa mu faɗa, wanda babu dama mu ce Allahu alam sai bayan bincike a kai. Ina.
Tambaya ta farko, ɗan uwa Yakub Haruna ya ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana.
Wa iyyakum, amin ya Allah.
Ya Sheikh, tambaya ta ita ce, shin ɗaga hannu sama yayin addu'a da kuma shafawa daidai ne?
Ɗaga hannu lokacin addu'a wannan abu ne da ya tabbata a sunna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama misali lokacin yaƙin Badar ya ɗaga hannu yana ta addu'a, har sayyiduna Abubakar na cewa kafaka munasharatu rabbik, ya manzo Allah ya ishe ka haka, kafaka munasharatu rabbik, wannan ainihin kankar da kai da kake ma Allah, wallahi Allah ba zai kunyatar da kai ba, Allah zai amsa maka. Saboda tsabar daga hannu har ɓangaren gwadonsa daga kafaɗarsa mai tsarki da albarka sai da ya sauko ƙasa, ya nuna maka ɗaga hannu lokacin addu'a al'amari ne wanda yake ya tabbata a addini. Saboda haka za mu roƙi Allah, za mu ɗaga hannu. Inda ake da saɓani kawai shafawa. A ɗaya daga cikin malamai, na manta wane ne, yake cewa ba mai shafawa ma sai wawa. Ya ce domin duk turuq ɗin hadisan ba su inganta ba dukkaninsu. An gane? In ka tara su kowanne in ka ɗauke shi ɗaya bayan ɗaya, to la'alla wasu sun kalli ta'addudu turuq wanda zai iya haihuwa, zai iya kaiwa ga abin da suke kira wato al-injibar ko kuma kasrul jabar li da'f al-hadith. Ma'ana saboda yawaitan hanyoyin wasu suke ganin babu laifi a ainihin shafa, amma yake cewa babu inda ya inganta in ka ɗauki hanyar kowane hadisin ƙwaya ɗaya da ke tabbatar da in kai addu'a ka shafa. Na'am, daga hannu haza amrun wanda ba mai inkarinsa. An gane? Saboda haka idan muka yi addu'a ba mu natsu da cewa sai an shafa ba, ya wadatar kawai. Yawwa, wanda kuma ya shafa bisa la'akari da kasratu turuq na hadithin, to la'alla yana da mafita. Allahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Uwa Hamisu Garba ya ce malam, menene hukuncin wanda ya yi aure ba tare da iyayensa sun sani ba kuma suna raye bai gaya musu ba? Allah ya taimaki malam a duk lamuransa.
Amin wa iyyakum, barakallahu fikum. Gaskiya wannan akwai abin da ake kira munana ladabi ga iyaye. Akwai munana ladabi ga iyaye. To amma la'alla akwai dalili, wai la'alla lahu udhran wa anta talumu, kila yana da uzuri kai kana zargi ne kawai. Kila ko iyayen ba sa kusa.
Suna nesa da shi, kuma babu yanda zai yi saƙo ya kai gare su. Ƙaddara wannan shine uzuri. Sai mu ce kai iyaye matsayinsu fa ya kai wannan uzuri da wahala ya samu sauƙin shigewa kai tsaye yanzu. Ɗai kenan. Musamman idan ya musu haka ne saboda raina su, ya raina kurwarsu, yana ganin ba su da abin hannun da za su taimaka masa wajen auren, ba su da abin dafa mai lokacin auren. To kaga lamarin yayi muni domin ya raina kurwansu kenan. A taƙaice dai akwai munan ladabi, akwai rashin kyautawa, akwai rashin mutunta ƙimar iyaye. A ce iyayenka ka yi aure suna raye baka gaya musu ba, wannan ba daidai ba ne. Ba zan ce da kai aure bai ba, in dai har duk abin da ake buƙata na ka'ida ya samu yayi. Sai dai wannan laifin da kai yana nan a zaune, sannan kuma shi auren idan to haka ba kyauta ba, kuskure ne, dole a san darajar iyaye. Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Haka Allah ya ce a cikin suratu al-Isra. Ubangiji ya hukunta kar ka bauta wa kowa sai shi Allah. Iyaye kuma ihsana, a kyautata musu. Ihsanin ya ce bin nakira, yani dukkanin nau'i na ihsani lalle ka ba iyaye. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Haka wannan akan iyaye ne. Haka rashin mutuntawa ne a ce iyayenka wai kai aure ba su ma sani ba. La, hada la yanbaghi. Mutumin kirki ba zai haka ba. Allah ya tsare mu ya kare mu. Tambaya ta gaba.
Amin. Tambaya ta gaba, assalamu alaikum Sheikh. Shin ya halatta mace ta riƙa amsa sunan mijinta a madadin sunan mahaifinta?
Wa alaikum salam. La,
Dan na ji wasu suna cewa ra'ayi ne kawai, in ta ra'ayi sai ta amsa.
la, ba maganar ra'ayi a nan. Mace ta amsa sunan mijinta baya halatta. An tambayi Sheikh Malami Al-Ustadh Dr. Nasir Al-Umar, duk mai so yana iya shiga site ɗinsa mai suna ainihin almuslim.com misali, inda ya fito da bayani cewa ai zalunci ne ma, kai saɓon Allah ne ƙarara. An gane? Domin Allah ta'ala ya kafa hujja da ayar da ke cewa ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah. Wato ku kira su, ku kira mutane, ko da dai maza ake ne, amma ka da dalilin ki aka ce banda mata ciki, saboda al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Ku kira su ƴaƴa kenan da sunayen iyayensu. Ka dubi nassin Qur'ani, huwa yin haka din aqsatu shine mafi kusa da yin adalci inda Allah gun Ubangiji. Sai malam ke ce ashe rashin mace ta amsa sunan babanta zalunci ne, ba adalci ba ne a manhajin Ubangiji. Yayi bayanai masu faɗin gaske. Haka kuma misali inda zaka shiga shafin nan na yanan gizo Islam Q&A na Muhammadu Salih Al-Munajjid, wanda shine Al-Mushrif, shi ma an masa tambaya irin wannan. Ga nassin tambayar: hukumun tisabi zawjati ila a'ilati zawjiha idza asarra az-zawju ala dhalik. Gafata malam, menene hukuncin mace ta ringa amsa sunan mijinta ko kuma dangin mijinta, barna ta iyayen, musamman idan mijin ya dage, idza asarra, dole sai kin haka. Sai yake cewa, tsaya ku jawabinsa. Sai ce la yajuzu lil mar'ati an tantasiba ila zawjiha aw a'ilatihi lima fi dhalika min al-intisab li ghayri al-abi wa tashabbuh bil kafiri. Yace baya halatta. To in baya halatta ya zama me? Haramun kenan. In dai kace abu kaza bai halatta ba, na'am, to kai tsaye zaka ce haramun ne. To saboda jawaz fi muqabil adam jawaz, an gane ko? Yace domin danganta kai zuwa ga wani uba ne, ɗaya kenan. Na biyu, kwaikwayon kafirai ne. An gane? Allazina ukhidhat anhum hadhihi al'ada, daga gare su aka ɗauko wani al'ada ɗin. An gane? Kuma kafin na ƙarisa maka ma, kuma ai haka ne ai. Turawan mulkin mallaka su suka zo mana da tsarin mace ta amsa sunan mijinta ba sunan babanta ba. Ashe cewa haka ɗin babu laifi shine ra'ayin, ba ilimi ba.
Ilimin dai shine mu tafi zuwa ga abin da ya tabbata a karantarwar mu. Ta amsa sunan miji al'ada ce ghariba dakhila wa laysat asila, ba kuwa ce. An gane? Lokacin da turawan mulkin mallaka, mu dan koma tarihi kaɗan, da suka zo, idan mace ta je asibiti, sunanki, abin da su tambaya kenan, wance, sunan mijinki wane, shikenan magana ta ƙare. Da irin wannan suka ci mu da yaƙi. Ai cin mu aka yi da yaƙi ai. To ba daidai ba ne wani yaƙin da ya ci muna da yanci, muna da Qur'ani, mu ci gaba da tamririn al'adarsu wadda mu ba ta mu bace. Ibn Khaldun, malamin sociology ɗan ƙasar Tunisia, mai fitaccen littafin nan Prolegomena al-Muqaddima, yana cewa yawanci shi ɗan adam ya ta'atharu al-maghlub bil ghalib, ya ta'atharu al-maghlub bil ghalib. Yawanci mutumin da aka zo aka ci shi da yaƙi, aka yi conquering ɗinsa, sai ga ya sallama duk al'adun wanda ya fi shi ƙarfi, sai ga ya ɗauke shi. To daga cikin don al'ada ɗin, yanzu ba ga shiga za ga mun fi takama da iya turanci ba. Kaga mutum bai iya larabci ba, ba zai iya maka ta'abiri da Arabiya mai rai ba, Fatiha mai rai ta gagara, amma yana jin kunya in bai iya turanci ba. Hausar mu ma ga ta nan yar gidan baya ji da tana wahalar da yawa daga cikin mu. Kaga ana ta blunder da yawa. In kaga mutane suna rubutun Hausa a Facebook, sai ka kasa karantawa, kuma Hausawa ne. Amma da turanci ka gan shi raɗaɗar da wani punctuation da waye da an kiyaye. Yani akhil karim, tasirin mental conquest kenan. So karan tafi da mu da nisa. Amsa sunan miji da mata ke yi abu ne wanda yake isti'imari, ko ka ce istidmari, da ba ma isti'imari ba ne. Li'annahu ma ammaru shi, me suka ammara? To kuskure ne ma ka kira shi istimar, huwa istidmar ya akhi, wastikhrab. Saboda haka mu koma kan fatawan malaman nan biyu da sauran manyan malamai ma da suka ce haramun ne, baya halatta. In ci gaba da maganar shi Almunajjid, sai ce rawal Bukhari wa Muslimun an Abi Dharr radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yaqul: laysa min rajulin idda'a li ghairi abihi wa huwa ya'lamuhu illa kafar. Ba wani mutum da zai danganta kan zuwa ga wanda yake ba baban shi ba, kuma ya san ba uban shi ba ne, face ya kafirce. Suka ce ba fa kafircin fita daga musulunci ba ne, a kufurin ni'ima ne, kafircewa matsayi na ubantaka ne. Da fatan gane ko? Wa man idda'a qauman laysa lahum fihim falyatabawwa maq'adahu minan nar. Kaga wannan noman wato baya halatta mace ta danganta kanta zuwa ga ainihin wani mutum ba babanta ba. Tare da asali ana magana ne akan wato ainihin ud'uhum li abaihim huwa aqsandillah. Saboda haka a takeice baya halatta mace ta amsa sunan wani mutum in ba mahaifinta ba. To sai wani ya tambaya, to shikenan malam, tana iya amsa sunan mijinta, abin nan babanta da kuma mijinta? Misali sunan babanta Zaidu, sunan mijinta Amru, sai a dinga kiranta misali ainihin Hindatu Zaidu Amru. To in banda maita ba, dole ne sai sunan shi ya zo? Dole ne wai? Ba ka haife ta ba. Kuma sannan in ka koma zuwa ga tarihin sahabbai, ka taɓa ji an ce na Aishatu Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ka taɓa ji? To nasu tsarin ne bai game mu ba? Ka taɓa ji an ce na ainihin Hafsa Muhammad Rasulullah? Ce ake Fatimatu Ali bin Abi Talib, haka ake cewa? Fatimatu wa? Har ma ya shahara a gun Bahaushe akan ce Fatimatu bintu. In dai ka ji binta a ƙasar Hausa, kai tsina Fatima ke nufi. Wai duk wannan bai ishe mu ba? Idan abin da sahabbai ya ishe su, mu muna ganin a'a muna da wayewa, to tir da irin wannan wayewa. Sannan ga wani tunani har yau. Yanzu misali akwai 'yan ƙungiyar da suke kiransu the Feminist Society. Menene feminism? Ƙungiyar baiwa mata 'yanci a daidaita su. To yanzu misali masu da'awar mace ta amsa sunan miji, kaga sun wulaƙanta mace, sun ci mata mutunci. Ta wace fuska? Domin idan tana amsa sunan mijinta Zaidu, sai ya sake ta, sai ta koma kuma ta amsa sunan Amro. In Amro ya sake ta, ta koma ta amsa sunan Bakaro. Ta zama can kace kare, ba ta da abin nan, ta zama mu'allaka kenan.
Amma idan babanta ne fa, akwai canji?
Ba canji. Kullum shi ne.
Shi ne ai. Kuma inda gaske ne kun ba mata 'yanci cewa duk a zama ɗaya, abin da ake kira wai gender equality. Ah, to me yasa bi ai ya kamata su ma matan mazan su dinga amsa sunayen matayensu don a zama ɗaya?
Sosai.
A ce Mr. Zaidu, Aminatu. Ba shi kenan an zama ɗaya ba? Shirme ne fa kawai misali, da sunan wayewa misali. Saboda haka wannan ita ce amsa, baya halatta mace ta amsa sunan ainihin wani idan ba mahaifinta ba. Huwa aqsatu inda Allah. Allah ya samu dace. Tambaya ta gaba.
Tambaya ta ƙarshe, ya ce tambaya ta ita ce, an hana mu sallah a masallatai, sai dai a kira sallah mu yi a gida.
Amma amsa wannan tambayoyin. Ba sani. Aje shi.
To sai yan uwa da yawa masu fatan alkhairi wanda suka aiko, kamar Dr. Nuruddin Adam Jalo daga Germany, yana gaisuwa da malam da kuma fatan alkhairi, da ‘yar uwa Ummu Salama daga Abuja, ita ma tana gaishe da malam da kuma neman addu'a kan wasu bukatu da take da shi a wurin Allah akan ya biya mata, ya zaba mata alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi, barakallahu fi, Allah ya saka. Barakallahu fikum, barakallahu fikum, barakallahu fikum. Allah ya biya miki bukatunki da dukkanin bukatunmu, amin ya rabbal alamin.
Dan uwa Malam Tawfiq daga Hamburg shi ma yana malam fatan alkhairi.
Allah ya maka tawfiqi malam Tawfiq a Hamburg a Germany, barakallahu fik.
Sai kuma dan uwa Malam Abdullahi shi ma daga Kaduna, da kuma dan uwa Muhammad Abdulaziz daga America, duka waɗannan suna fatan alkhairi.
Barakallahu fikum. Allah ya muku albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tara makan alkhairin, Allah ya yi mana wannan damuwar gaba ɗaya, barakallahu fina wa fikum. Sai mu je ga aya ta 170 da amin 178. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikum, na'am. Ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl. Aya ta 178. Ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba ai furida, an wajabta muku qisasi. Suka ce kalmar qisasi shine bin diddigi sai an fito da haƙƙin jinin da aka zubar ba da dalili ba na shari'a. To wannan bibiya ɗin shine qisasi. Yayi kama da misali kamar ka ce qissa, saboda qissa ba riwaya ba ce. Abin da ya tabbata na gaskiya qissa kin, laysa riwayat. Shi yasa ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima awhayna ilayka hadha alquran. Alqissa kenan, bibiya. Da haka sukan ce taqassil haqa'iq, sai an bi diddigin wannan al'amari a gano inda gaskiya take. To qisasi shine wato dokar in kayi a yi maka, abin da suke kira retributive law. Retributive law, retribution, in kayi a yi. An gane ko? Kuma Allah ta'ala sai gaya mana alaikum wa lakum. Dan farko ya ce kutiba alaikum, aya ta gaba sai ce walakum, wato abin duk naku ne dai. Allah ya ce an wajabta muku qisasi dangane da waɗanda aka kashe su. Kisa iri uku ne. Akwai kisan ganganci, mutum ya ɗauki abin da kowa ya sani adatan yana kisa, ya jefi wani da shi ko ya yi amfani da shi wajen raba shi da rayuwa. Misali bindiga, ko ba haka ba? Kowa san bindiga tana kisa. Misali mutum takobi da sauransu misali.
Ya yi amfani da shi wajen zidda jinin wani ya kashe shi. Wannan ana kiransa qatlul amdi, kisan ganganci. To qisas an-nafs bin nafs. Araftum? Akwai kisa kuma na kure. Abinda misali mutum ya kashe wani da abinda a al'ada wannan abin baya kisa. Misali idan mutum ya ɗauki zabori ya tsatsa ya tsala ma ɗalibinsa a makaranta, yaro mara ji, sai ya mutu. Al'ada ai zabori ba ta kisa. Ko silin asabari zai kisa? Ba zai kisa ba misali. Kamar ya mutu, sai mu ce abin ya zo kamar da suke cewa ya zo da ƙaran mai da ƙaran kwana. An gane? Ko misali mutum na tafiya a mota, yana tuƙa mota, yana tafiya kuma gaskiya a irin tafiyar da ba za a ce yana ganganci ba. Misali mota ce wadda take da malejin gudu, speedometer, mu ɗauka nawa malejin gudu motarsa 200 ne malejin, yana tafiya a 80 ko yana tafiya a 100, ni na ganin ba ganganci a nan. To amma sai ya hankaɗa wani mutum sai faɗi ya mutu. Amma wanda ke da mota mai maleji 200 yana tafiya a 190 sai ya take kwano misali ya buge wani, kaga duk tuƙi tuƙi ne. Amma wannan mai tafiya a 180 shi ganganci zaka ce yayi, ko ya san motarsa ba ta da taya ta shafe siɗif, da haka ya ci gaba da garza ta akan titi ta kashe wani, wannan kisan ganganci ne. Na faɗi wannan ya wuce. Gaba ta ina magana kan kisan kure ne. To wannan kenan. Akwai kuma kisan da suke kira shibhul amdi. Shi ba za ka ce na ganganci ba ne, ba kuma za ka ce na kure ba ne. In ka kalle shi ta wata fuska yi kama da na ganganci, a ɗaya ɓarayin kuma ya yi kama da na me kure. Ga misali, mutum ne ya tafi da irin bindigan nan ta Hausa harbi ruga, ya tafi yana farauta, sai je tadda bunku. Bunku misali kamar ka ce tarin ciyawa. A cikin wannan ciyawar ashe akwai wani mutum yana ba haya, shi kuma ya ɗauka kawai wata mara ya ce ko zomo a wurin, shi kawai ya ji motsi, bai taɓa tunanin cewa ai mutum ne ke biyan buƙata ba. Kawai dam sai saki bindiga. Shi yana kwaɗayin marayarsa ko barewa ko kaza kaza kaza, sai ga ashe mutum ya kashe. Wannan ya yi kama da kisan kure, ya kuma yi kuma kama da kisan mai ganganci. Ta ina ne, ta wace fuska ne zaka gangantar da shi? Saboda saurin da yi. Me yasa ba za ka tsaya ba ka bincika tukun? Zafin kwaɗayin ka ci dabba ne ya kai ka ga abin da ka yi misali ko kuma ta wannan fuska za ka iya tuhumarsa da me? To amma inda za ka ce na kure ne, to ai shi ba ne ya saba kenan. Shi iya tsammanin sa dabba ne. Ala ayyati hal, wannan misali yayi a matsayin misalin da zan iya kawowa na shibhul amd. Araftum? Na kawo wannan saboda Allah ta'ala ce wato kutiba alaikum alqisasu fil qatla, qatla kuma ga yanda suke. To amma tunda muna maganar qisasi ne, to kaga za mu tsaya akan kisan farkon ne na al'amd. Araftum? Yawwa. Allah ya ce an rubuta muku qisasi dangane da wanda aka karkashe su. In mutum ya kashe a kashe, saboda qisasi na da amfani. Da can Laraba abin da suke cewa shine me? Alqatlu anfa lil qatl, alqatlu anfa lil qatl. To aya ta gaba da za mu ji sai Allah ta'ala ya canza mana wannan ibara da wannan walakum fil qisasi hayat. Saboda ma'ana alqatlu anfa lil qatl, kisa ita tafi kore kisa. Wanda ya san in ya kashe ba zai kwana lafiya ba, shi ma zai kisa? Wallahi ba zai yi ba. Da haka ne suke cewa wai man amina al-uqubata asa al-adab, man amina al-uqubata asa al-adaba.
Duk wanda ya san ba abin da zai faru na hukunci, shine man amina al-uquba, yana da security daga uquba, abin da zai faru. To a sa al-adab, shikenan sai aika aika da ya ga dama. Kaga ya kama da maganar Bahaushe, babu gagarare sai barare. Tayyib. Al-hurru bil hurr, ɗa in ya kashe ɗa a kashe shi. Wal abdu bil abd, bawa da bawa. Wal untha bil untha, ta mata da ta mata. An gane ko? Wannan saboda abin da Larabawa suke da shi na anafa, makasudin ka wannan kenan. Larabawa idan mutum ya kashe musu ɗa ɗaya, sai ce sai na nuna maka na isa, sai na kashe sama da ainihin uku. Shine aka ce a'a, ku tsaya, alhurr bil hurr wal kaza kaza. Amma babu abin da ke kore annafs bin nafs. Dan ba haka ba sai ka ce to idan tana ce al'unsa bil unsa, idan azzakar bil unsa ne, namiji ya kashe mace kenan babu komai ko? Tunda an ce al'unsa bil unsa, sai mu ce la, hikimar wannan ayar kaji, Larabawa suna da kafafa in dai wane ne to saboda nuna isa. Amma ba haka ba, wato annan nafsa bin nafs. Araftun? Har ma suna cewa idan ɗa uba ya kashe ɗan shi, za kashe uban. Fatawar Imamu na Malik ƙwarai, kuma maganarsa ta fi kyau, ta fi wajahi mai kyau. Ɗan da ya haifa ya kashe, yau ka haife shi, ka halicce shi ne? La. Akwai malaman da suka ce a la yuqtalu abu bibnihi, saboda shi ne dalilin zuwansa duniya, to shi ya halicce shi, shi ne kaza kaza. Dalilai wanda suke gaskiya ba su da ƙarfi, Allah ya rahamshe su ya saka da wannan ijtihadi nasu. Amma fatar Imamu na Malik ta fi kyau, ta fi ƙarfi akan haka misali. Da fata an gane ko? Faman ufiya lahu min akhi, to shikenan. Idan mutum ya kisa, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Ku dai sani dai, duk wanda ya kashe mumini to faɗan wuta ne. A fatawar Ibn Abbas, duk wanda ya kuskure ya zidda jinin mumini ya kashe shi, la ilaha illallah, ba shi ba shiga aljanna. Fatawar Ibn Abbas kenan. Kwarai, shi madogararsa waccan aya, wa man yaqtul mu'minan, kana iya kawo ta?
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi wannan magana a cikin Suratun Nisa, aya mai lamba 93. Ya ce wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'ana wa a'adda lahu azaban azima. Duk wanda ya kashe mumini da gangar, kai dalilin tafiyar mumini lahira, wallahi ka kaɗe, ka tashi daga aiki. Allah ya ce wannan mutumin sakamakonsa jahannama ne, yana mai dawama ciki, kuma Allah ya tsine mai, kuma Allah ya fishi da shi, kai yana da azaba babba. So bisa wannan ne shi dan Abbas yake ganin to ai la tawbata lahu, ba ma magana tuba gare shi. Tare da cewa da yawa daga cikin magabata sun saba mai, suka ce a'a, ai Allah kuma ya faɗa a cikin sura mai lamba 25, Suratul Furqan, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha fa ulaika, madalla, cikin Al-Furqan, sai wanda ya tuba, wanda ya tuba magana ta kare, man taba taba Allahu alai. Da fata an gane? Sai dan Abbas ya ce da su, Allah ya kara musu yadda gaba ɗaya, ya ce to ai ku Alfurqan da kuka kafa hujja da ita aya ce makkiya, ni ko tawa madaniya ce. Inna hukma ayati nasakha hukma ayatikum. Makaranta ce ta ilimi ai, ta display na knowledge. Amma tare da haka dai magana rajihi, in ya tuba shi kenan. Sannan wanda aka kashe masa ɗan uwa yana da zaɓi nawa ne? Uku. Al'aqila, dangin wanda aka yi musu kisa suna da zaɓi uku ne ai.
Kafin zaɓi ukun nan, shi wanda aka kashe shi, shi mai kisa ya taɓa haƙoƙi guda uku ne. Farko dai ya taɓa haƙƙin Allah, Allahn da ya haramta kisa. Allah shi ya halicci wannan bawa, to sai ya je ya kashe shi, ya yi dalilin izhaqur ruh. To kaga nan ya taɓa haƙƙin Allah. Akwai kuma haƙƙin shi kansa wanda aka kashe shi, saboda an katse, an datse masa ɗorewar rayuwarsa, tare da Allah ya hukunta ka. Ya wani ai qada'un ne kuma, yani kauni, qada'un shar'i kuma yayi dalilin katse masa rayuwarsa. Ga kuma haƙƙin ƴan uwansa, domin an raba su da ɗan uwa. Haƙoƙin nan guda uku an taɓa su. Araftun? Kana iya faɗaɗawa in muka zo cikin kuma zamani na rayuwa, a ce to kuma gwamnati in ta shigo ta ce tana da haƙƙi saboda ɗanta ne, ɗan ƙasa ne. Saboda haka yani ƙasa za ta shigo, daula ta ce to ai an taɓa min ɗan ƙasa, ina da haƙƙi, a yi ta litigation, a yi ta rigima. A taƙaice ba ƙaramin bala'i ba ne. To daga nan sai na ce waɗanda aka yi musu kisa suna da haƙƙi nawa ko zaɓi nawa? Uku. Ko dai su karɓi kafin diya tuko alƙawad. Menene ƙawadi? A kashe shi, a kashe musu wanda ya kashe nasu su gani, shine kisasi ai. An gane? Suna da wannan, ko a ba su diya ko su yafe. In su yafe kuma yayi. Kai cikin dangin mamacin da aka kashe, in su 100 ne, su 99 suka ce a kashe, ɗaya ce na yafe, kisasin ya faɗi. Ƙwarai? Saqata al-qisas. Dole gaba ɗaya sai an sami wato haɗuwar baki, consensus, cewa eh, a kashe mana wanda ya kashe mana ɗan uwan. Domin Allah ta'ala ce, faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda aka yafe masa min akhihi, daga jinin ɗan uwansa. Sai malamai suka ce Allahu akbar, tare da ya kashe shi, amma duk da haka Allah ya tabbatar da 'yan uwantaka tsakaninsu. Kun gane hikimar? Ya fa kashe shi, amma duk da haka Allah ya ƙulla dangantakar cewa ai ɗan uwansa ne. Wanda duk aka yi masa afuwa daga abin da ya faru na jinin ɗan uwan shi, shi wanda ya kisan ɗan uwan shi ne, muddin ba ya halatta wannan sabon ba ne. Dan ka san ƴan uwantakar musulunci ba ƙarama ba ce. To idan aka yi masa ahuwa dangane da wani abu daga ɗan uwansa, fattiba'un bil ma'ruf, to ya bi sannu-sannu wajen sauke wannan afuwan da aka yi masa ta hanya mai kyau. Misali, idan suka ce to kisasi ne a kashe shi, to su sun yafe, yake na ya yafu, ya yafu. Ko kwanaki da ake ta magana wata ta kashe mijinta, aka yi ta kaza kaza, inda uban zai ce ya yafe, yayi shikenan. Ƙwarai, muddin ba a samu haɗuwar baki ta tabbata ba, to saqatal qisas, qisasin ya faɗi. Araftum? Idan kuwa an samu wannan yafiya, to kai da aka yafe maka, fattiba'un bil ma'ruf, abin da ya rage ke kanka, yi ƙoƙari ka sauke a yanayi mai kyau. Wa ada'un ilaihi bi ihsan, ka je ka bayar da abin da ke kanka a yanayi mai kyau. Zalika takhfifun min rabbikum wa rahma, haka ɗin sauƙi ne, rangwame daga Ubangijinku da rahma. Sannan ka sani, faman i'tada ba'da zalika falahu azabun alim. Duk wanda i'tada, yayi shishigi bayan abin da aka ji ɗin nan ko, to falahu azabun alim, yana da azaba wadda take mai raɗaɗi. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Walakum fil qisasi hayatun. Allah ce kuna da rayuwa cikin sha'anin qisasi. Shi yasa aka ce alaikum ne walakum. Cikin qisasi akwai rayuwa. Me ma'ana wannan magana? Shi na faɗa ɗazu ai. Wanda ya san cewa in yayi kisa wallahi ba za a bar shi ba, zai yi kisa ɗin? Ba zai yi ba.
Ai babu gagararre sai bararre. Duk wanda kaji ake cewa ai ya gagara, a an ƙyale shi ne. Ya faskara, ba a faskare shi ba ne. Amma in ya san in yayi kisa, idza qatala qutila, khalas, kaffa an alqatl. Idan ya kaffi gabarin kisa, to ka kenan yayi ibqa'i, ya wanzar da rayuwar wani. Shine ma'ana walakum fil qisasi hayatun, lalle kuna da ɗorewar rayuwa ya ku ma'abota hankali, la'allakum tattaqun, da fata za ku ji tsoron Allah. Shi ne na gaya muku ɗazu maganar da suke yi, alqatlu anfa lil qatl, kisa ya fi kore kisa. Sai shari'a ta canza wannan da wannan kalma cewa walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. Shi yasa wato ƙasashen da wai ake ta so ai koyi da su, ai sun kawar da capital punishment, ƙasashe kaza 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 sun ma soke hukuncin kisa, wani abu shi humanist society. Wannan ta'addanci ne. Mutum ya je ya kashe mutane, ya saki bindiga ya halaka mutane babu iyaka. Sa ce a je a taɓa ƙwaƙwalwar shi a gani ko ba shi da lafiyar ƙwaƙwalwa ne. A dinga nemo dalilai wanda suke ba dalilai ba, sai a buɗe ƙofa ga ta'addanci, ga kisan kai, wai saboda bai kamata a kashe rai ba. Ah, to shi rawuka nawa ya kashe? Ba mutane ba ne? To kaga wannan shine ainihin zulm, hakikanin rashin adalci kenan. In ya tabbata ya kashe wani da gangar da babu dalili, kuma dangi ba su yafe ba, dole a yanke masa hukunci. Sai dai akwai abu ɗaya, akwai wuraren da ko da ma dangi sun yafe, sai kuma state ta ce to ni ban yafe ba domin ɗan ƙasa na ne, ina da haƙƙi. Sai mu ce mu a musulunci ga abin da ke akwai. Araftum? To da haka kuna da rayuwa da kuma ɗorewar ta cikin sha'anin kisasi, ya kuma abota hankali, la'allakum tattaqun. Kutiba alaikum idha hadara.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين. إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه. إن الله سميع عليم.
Ci gaba.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce kutiba alaikum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khairan alwasiyya. To bayan magana kan laysal birra qisasi walakum fil qisas, sai siyaƙin ya kai mu zuwa ga bayani kan wata matsala ita ma babba. Araftum? Kutiba alaikum, an wajabta muku ya ku muminai, idha hadara ahadakumul mautu, idan mutuwa ta halarci ta zo ma ɗayanku. Allahu akbar. Wato kamar mutuwa halartowa take yi, ko ba haka ba? Am kuntum shuhada idh hadara, ka gani ko? Idha hadara ahadakumul maut. Ashe kenan mutuwa zuwa take, lokacin ta ne. Allah ba mu gamawa lafiya. Allah ya ce an rubuta muku, an wajabta muku, an dokanta muku idan mutuwa ta zai kema ɗayanku, in taraka khairan, in ya bar khairan, dukiya. Alkhair huna almal, domin kalmar alkhairi kan zuwa Qur'ani ana nufin mai dukiya. Wa innahu li hubbil khairi, ay li hubbil mali kenan. An gane? Kuma khairi kan zo a matsayin kishiyar sharri. Kuma ya misqalatin khairan yara, sharran yara. To idan mutum ya bar wata dukiya, to ya bar wasiya lil walidaini, game da iyaye, wal aqrabina bil ma'ruf, da ƴan uwan kusaci na jini a yanayin da shari'a ta sani, shine ma'ruf. Da yawa na malaman tafsir na cewa wannan ta zo ne wato kafin a saukar da ayatul mawarith.
Amma lokacin da aka saukar da ayar mirathi, tun daga aya mai lamba 11 a cikin suratul Nisa, shikenan, inna Allah a'ta kulli dhi haqqin haqqa la wasiyata liwarithin. Araftum? Saboda haka wasu kuma ce a wannan na nan wani haƙƙi ne na musamman, amma gaskiya zahirin magana wannan hukuncinta an ɗauke shi bisa wato ainihin la wasiyata liwarith. Kaga wannan shi ke ƙara tabbatar maka da sunna ita ce, kamar yadda al-Imam al-Auza'i ne ko yake cewa ita ce alƙalin Qur'ani. Ƙwarai ya ce as-sunnatu, ya ce al-Qur'anu ahwaju ila sunna min as-sunna ila al-Qur'an. A har kullun Qur'ani ya fi bukatuwa zuwa ga sunna sama da bukatuwar Qur'ani zuwa ga sunna. Sai aka ce Imamu Shafi'i da ya zo, tunda daga bayan shi ya zo, sai ce li anna sunnata taqdi ala al-Qur'an. Eh, saboda ai ita sunna ita ce alƙalin Qur'ani. Wasu suka ce a bai kamata ka ce taqdi ba, li anna sunnata tashrahu al-Qur'an ko tubayyin ko. To kuma haka ne, saboda sunna ita ke bayanin Qur'ani. Allah ta'ala ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun, a cikin sura mai lamba 16, aya mai lamba 44. Mun saukan maka da Qur'ani dan ka yi bayani. To daga cikin bayanin ne in ka kalli wato wannan ainihin ayar, kutiba alaikum idha hadara ahadakumul mautu in taraka khayran alwasiyya lil walidain wal. Sai ga hadisi na cewa Allah ya ba kowane mai haƙƙi haƙƙinsa, babu wasiya ga magaji. Saboda haka misali in mutum ya zo mutuwa ba zai ce ya yi ma 'ya'yansa wasiya ba. Yau masu gida, masu gado, matarka tana da gado, ba maganar wasiya. In ka ji wasiya, wanda yake ba mai cin gado ba ne. Araftum? To an rubuta muku wasiya idan ainihin wato mutuwa ta harci ɗayanku ga iyaye da kuma ainihin 'yan uwan jini, bil ma'ruf, a yanayi wanda yake mai kyau, haqqan alal muttaqin, a matsayin haƙƙi ne ga masu tsoron Allah. To sai wasu ke cewa ah, to inda an ce haqqan, ina magana kuma an shafe? Sai mu ce a lokacin kafin hadisin manzon Allah ya zo, haƙƙi ne a haka din misali. An gane? Saboda haka wasiya muhimmin lamari ne. Kuna tuna wani sahabi ne da manzon Allah ya kai masa ziyara sallallahu alaihi wasallam, yana kwance rai kwakwai mutu kwakwai a lokacin, tare da bai mutu ba a lokacin. Ya ce ya Rasulullah, ina da dukiya, yani kuma ba mai gado, ba ni da wanda zai gaje ni sai ya guda ɗaya. In yi wasiya da rabin dukiyar? Kuna tuna wani sahabi ne? Wai Sa'ad ibn Abi Waqqas, masha Allah. Annabi ya ce da shi a'a. Ya ce to in yi da me? In yi da ainihin a sulusi biyu, in kasa dukiyar gida uku, in zabtare biyu cikin uku in bayar. Misali in naira 12,000 ne, uku ta shiga 12,000 sau nawa ne? Sau huɗu. Menene sulusin 12,000? 4,000. To sai ce ya yi wasiya da 8,000. Annabi ya ce a'a, gaskiya da yawa. Sai ce ya manzo Allah, in yi da sulusi, wato kamar 4,000 kenan. Sai ce to shi ma dai da yawa, amma ka bar 'ya'yanka cikin wadata ya fi ka ba su bayan ka mutu cikin talauci suna roƙon mutane. Daga nan ya tabbata yaro fiqhiyyan cewa kada ainihin wasiya ta wuce mai ɗaya cikin uku, sulusul mal. Ko da mamaci zai yi wasiya ya ce in ya mutu to cikin yana da miliyan 9, to shi ya yi wasiya a kwashi miliyan 6 a ba ɗan abokinsa da ya ce a'a, ba za a zartas ba. Kun gane dalili? Ba dukiyarsa ba ne? Ba za a zartar ba? Saboda me? Ya wuce sulusi. Sai a ce a'a, ba zai yiwu ba. Sai mu dawo dai mu takaita abun akan nawa? Misali miliyan 3, miliyan a cewa ne miliyan 9 yanzu ko, sai a ba da uku misali. To wannan kenan dangane da wasiya. Faman baddalahu, ka karanta, faman baddalahu ba'da ma sami'ahu.
Duk wanda ya canza wasiya, ta yi wanda zai mutu yana rubuta ya ce ga wasiya kaza kaza, in na mutu kaza kaza. Wanda ke wurin da yake jin wasiyar kila bayan mutuwar mamaci, tunda baya nan ba shaida, ya je ya lalata duk shaidun da aka faɗa saboda rashin tsoron Allah. To sai Allah ce duk wanda ya canza abin da ya ji na nassin wasiya ɗin, to ya sani fa inna ma ithmuhu ala alladhina yubaddilunahu. Masifar laifin da bala'in na kan waɗanda suka canza abin da wasiya ta ce ne. Inna Allah samin alim, kuma lalle Allah mai ji ne, ya ji idan wanda ya canza ya canza, Allah ya ji shi. Alimin, kuma Allah masani ne. Sai Allah ce faman khafa min musin janafan. Amma idan wanda ya ji tsoron wani mai wasiya ya ji tsoron janafan, wato karkata gabarin hanya, shine janafan, ghaira mutajanifin li'ithm ko? Idan mutum ya ji tsoron daga mai wasiya wato karkata gabarin gaskiya, au ithman ko kuma laifi, fa aslaha bainahum, to sai gyara tsakaninsu. Gaskiya wasiyar da kake son ka yi, ina gani fa akwai ba daidai ba. Musin a nan shine wanda zai mutu ai, shine mai dukiya. Sai gashi yana son yayi wasiya, kuma wasiya za ta cutar da 'ya'yansa ko da zalunci, to bai kamata a ƙyale shi ba. To gaskiya gashi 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 gashi. To sai wani shigo ya yi gyara, to babu laifi gare shi, shiwa shi mai islahin ai, domin babu alkhairi fiye da illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas. Kuma da ka zamanto salihi da ka zamanto muslihi, wanne fi ne? Muslih. Eh, in ka cewa ne salihi ne, shi a karan kansa gyararre ne, amma kuma shi mai gyara ne. Da ce kai gyararre ne, ba ruwanka da kowa. Da ce a kai kuma mai gyara ne, wanne yafi? Wala shak. Saboda shi mai gyara ya gyaru yana gyarawa kuma to. Amma shi mai gyara shi yana nan ba ruwan shi kawai, tunda ta yi kyau. An gane, tunda jifa ya tsallake kan ko kai kan waye ya faɗa kan sauransu. La, bai kamata ba. Shi yasa Allah ta'ala yakan ce wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bi zulmi wa ahliha muslihun. Yace Allah baya halakar da alƙarya da zalunci, hashahu jalla jalaluhu, alhali 'yan cikinta muslihun. An gane, masu islahi ne, saboda salaharsa ta yi ta'addi zuwa ga wani, sabanin idan ya kasance sali shi kaɗai. Saboda haka faman khafa min musin janafa naw ithman fa aslaha bainahum fala ithma alayhi inna Allah ghafurur rahim. Mun riga mun fassara wannan, ya gyara tsakanin su, to lallai Allah mai yawan gafara ne, rahimun mai jin kai ne. Allahumma ighfir lana, Allahumma arhamna. Allah ka ji kan magabatanmu, ka ji kan waɗanda suka riga mu zuwa gare ka da imani ya rabbal alamin. Na'am.
A nan da aka magana a gyara wa shi ne wasiya.
Na'am.
Yana raye kenan. To idan kuma wanda ya kamata a yi gyaran bai ji ba sai bayan mamacin ya rasu?
Sai ya yi maza ya shigo, sai ya yi maza ya shigo ko da mamacin ya mutu, ya ce a'a, wasiyan da ya yi akwai janaf, akwai kaucewa daga hanya. Domin ya ce cikin abin da ya bari miliyan 9 ɗin nan misali, ya ce a ɗebi ainihin miliyan 6 a kai mana waje, sai ya ce a ya ci karo da abin da shari'a ta ce. Baya cewa tun da to ai haka ya ce, sai mu ce ko da ya ce. Dan akwai masu tunanin in dai mamaci ya ce abu kaza, Eh, ba canji.
Ba canji.
Kuskure ne, kuskure ne. An gane? Yawwa. Idan mutum misali ya zo mutuwa ya ce shi ya yi wasiya kar a kai shi inda ake binne mamata, a binne shi a cikin ɗakin shi, ba za mu bi shi ba. Kuma sai mu bi shi? Ba za mu zartar ba. Sai mun kalli abin da al'aslahu gare shi. Me zai sa ba za ka kai shi makabartan musulmi ba inda mutane ke suna masa addu'a ta kirki? Allah kuma sai an masa ma girman kai hatta a mutuwa kuma? Saboda ai su manya ne, ba kai su cikin abin nan ordinary. Ordinary kuma akwai ordinary a mutuwa? Ka taɓa ji an ce hadha maitu amwatu min hadha? Ka taɓa samu? This is more dead. This is deadier than this. Akwai dead, deadier, deadiest? This is more deadier? Ka gani? Gawa gawa ce kawai. La taqulu hadha amwatu min fulan. So balantana mutum ya wani girman kai cewa ai la la ya akhil karim.
In an koma ga Allah, an koma ga Allah. Araftum? Nake cewa wasiya in dai tana da wajahi sai a aiwatar da ita. In ta kauce aje ta. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.